Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 31. Yau na bani, ta ina zan fara gyara, alhalin ni ma ina neman gyaran a gidana. Oh, shi kuma ashe haka yayi mamun yake? Magana ta dawo da ni cikin hayyacina. Batul, na yarda da nutsuwarki tun ba yau ba, shi yasa nake buƙatar taimakonki. Don ba zan iya magana da Fauza ba, domin ita ma ba suna take yi ba. Ina zargin ma har ta sa hannunta cikin wulaƙanta ni da yayanta ke yi min. A'a, zato zunubi. Na san waye mai bestie, ba za ta yarda a ciwo ‘'yar uwarta mutunci ba. Ba za ki gane ba, Batul. Tun kafin mu yi aure Fauza ta daina kula ni. Ko da za ta tafi ba ta yi min sallama ba. Mijinta ya zo, na kwashi kayan matan da Umma ta bani. Gudun kada su lalace na bashi. Ya kai mata har da sharhin yadda za ta yi amfani da su. Maimakon godiya sai kira na ta ci min mutunci. Wai tana da ni'imarta, ba sai an haɗo mata kayan 'yan bori ba. Don haka saƙo na nan tafe, ba ta buƙata. Hakan ko aka yi, ta dawo min da shi lokacin da Mam Sara ta kai mata ziyara. Ba ta kyauta ba kam, amma me hana lokacin ki sanarwa da Mam Sara halin da kike ciki? Kunya ta nake ji, kuma ina tsoron ya samu labari ya sauke min sittin. Yanzu fa ba kya tsoron ya sani? Na san labarin ki, ke mai zurfin ciki ne, ba kuma yake faɗa ba, musamman sirrin wani. Na san labarin ne a bakinsa idan suna magana ki da mama, a nan na kuma tabbatarwa kina ransa. Dan Allah ki daina ambata kalmar ina ransa. Yanzu dai gyara na wurin ki kafin momi ta zauna da ku. Momi kuma? Eh, dole cikin mahaifanmu wani ya sani, tunda lamarin aure ya wuce abin wasa, balle naku da zumunci. Please, bana so wani ya sani gudun samun matsala da shi. Dan wallahi ina son shi, ba zan iya rabuwa da shi ba. Dariya ta bani ganin ta soma hawaye. Serious Batul, I love him so much. Wannan zaman da muke yi na fushi, kada ki ji abin da nake ji a ƙirjina, na yi kuka ba adadi. Yo ai na banza, tunda kin kasa bashi haƙuri da abin da ya nuna buƙata. Zan bashi haƙuri, amma ban da ɗayan. Zan bashi haƙuri, amma ban da ɗayan, domin na kasa mance wuyar da ya bani. Ki gwada bashi yau, sai ki roƙe shi ya yi miki a hankali. Share hawaye ta, zan jarraba in gani, amma wallahi lamarin san baya burge ni. Tsokanar ta na so mai domin ta saki ranta, amma ƙasar raina, haushin yayi mamun ne kwance a raina. Ki yi haƙuri kuma ki ci gaba da ɓoye sirrinki, musamman ga Umma, domin kin san ta sani, domin kin san idan ta sani akwai babban matsala. Sannan dole momi ta sani, amma zan mata bayani ta bi da shi ta siyasa, yadda ba zai gano ƙaransa muka kai ba. Na tabbata idan ta yi masa magana za ki ga canji, domin yana martaba duk abin da ta sanar da shi. Haka ke ma sai kin gyara mu'amalar ku, tunda kina son shi dole ki ci maganin zama da shi. Ki koya wa kanki juriya da lamarin da ke yi miki, wata rana zai gane bai kyauta miki ba har ya baki haƙuri. Anya diya zai iya duba na ya ce sorry? Ki cire kokwanto, ki ɗauka yayi ya gama. Tam kenan, na gode sosai. Zan jarraba abin da kika ce, da fatan Allah ya sa in yi nasara. Amin. A site ɗina na yi sallah azahar, muka shiga kicin tare. Ba mu kammala girkin ba sai bayan sallar la'asar. Wanka ta shiga, ni kuma na dawo falo. Ba laifi, tana da tsafta kuma ta iya girki na ban mamaki. Ta fito cikin ƙamshi, ta nemi da nima in shiga na yi wanka. Naƙi har ranta ya ɓaci, amma hakan bai sa na shiga ba. Komawa wata kujerar te tana latsa waya, wai ta yi fushi. Sosai lamarin ya bani dariya, amma ban yi ba. Sai ni ma na ɗauko wayata na kira Fauza, na buɗe speaker. Matar yaya, ga ni gaban matar yaya Mamun. Oh, ki gaishe ta. No, ga ta ki faɗa mata da bakinki. Ban jira komai ba na kai mata wayar. Amsa ta suka gaisa, har Fauza na tsokanar ta. Wai me take jira har yanzu shiru ba sakamako? Kasa amsa mata ta domin na fahimci Nafisa mai kunya ce. Ke take jira ki so mu ba da sakamakon. Ai tuna an gama. Ai tuna an gama. Ai tuna an gama game ɗin inda ni ce, domin a watan aure na na kwashe ladan. Dariya muke mata yasa ta kashe waya ita ma cikin dariya. Kin gani ko Batul, wallahi halinta ɗaya da shi. Sun iya pretending kamar babu komai. Amma na yi musu uzuri domin na samu labarin musgunawa da Umma ta yi wa mama, wanda ya sa dole Abba ya baro Zaria ya dawo Kaduna da zama. Wataƙila shine sillar tsaron da suke nuna mu. Wannan past tense ne, sister, domin wanda aka yi mawa ta yafe, balle su 'yan karere. Kuma batun Fauza ki bar min, daga yau ta game miki wani abu mara daɗi. I promise you. Thank you. Da mama tana faɗa ke ɗin ta daban ce, mai kyawun mu'amala ce ga kowa. Ke ma wata rana za ta faɗa miki hakan. Ki dai yi ƙoƙarin gyara mu'amalarki da mijinki. Insha Allahu. Good. Tare suka shigo site ɗin misalin 4:30.
Sai kallo na AA ke yi, ni kuma na ƙi yadda mu haɗa ido domin kunya yayi Mamun nake ji. Nafisat sai rawar jiki take a kansa, shi ma ba laifi ya nuna mata kulawa. Sai mamakin kaina nake yi, wai ni ce mai gyaran zamanta. Kewar wasu. Sai mamaki nake yi, wai ni ce mai gyara zamantakewar wasu, ga nawa cike da kurakurai. A baki take ba wa mijinta abinci yana amsa ba tare da kunyar idanuwa na ba. Ina kallon AA ta gefen ido na juya spoon, ganin kallon da Nafisa take min yasa na fuskance sa nima na soma bashi a baki. Loma farko ya matso dab da kunni na ya ce, "Daga yau kin so mu ciyar da ni kenan har in zama dattijo." Murmushi ne ya kama hannuna yana murzawa a nasa tare da goge yatsunsa a kafarsa kan nawa. Ina lura da Nafisat sai murmushi take saki tana yi wa yayi Mamun magana wanda su kaɗai ke jin kayansu. Amma na tabbata gulman mu take yi masa. Ranar da yinin su Nafisat muka yi mawa domin sai duk da magariba muka yi musu sallama. A gurguje na yi wa Momi bayanin halin da su Nafisat ke ciki kuma ta fahimta. Sai da muka yi sallar isha'i sannan muka tafi. Ba mu dai samu Daddy ba domin yana Bauchi duba tsofaffi. Gidan Mom Sara muka nufa, ta yi murna ganin mu sosai. Su Sara suka nanike ee. Su Sara suka nanike ee sai biya musu yake yi. Hakan ya faranta raina domin na kasa ɓoyewa. Sai da ya bayyana a fuskata. 10 da mintoci muka baro gidan. Ko da muka iso gidan Mami ta kwanta, da haka side ɗinmu muka zarce. Wanka ne komai ban sami shafawa ba. Na kwanta ɗaure da tawul. Ina jin shigowarsa yana min magana sama-sama. Ganin na yi nisa sai ya rungume ni. Duk abin da ke min na kasa yi masa ƙorafin da na saba yi lokuta da dama, wanda hakan ke jaye min mugunta. A karon farko ya yaba min ta sigar sanya albarka. Waya nake yi da Momi inda ta rufe ni da faɗa akan lamarin yaye Mamun. Dama Dije ta yi shiru ne ganin idon AA. Wayyo Momi, to ni kan me nawa a ciki? Allah Mom Dad, lamarin ki ya taɓa min zuciya, amma zan yi maganin sa. Abin da ake zaton jin sa a wurinki shine za a samu a gare sa da hankalinsa da komai. Momi, na tabbata idan kika yi masa magana zai ji. Ai yancin ta zan kwato mata, domin sai ya san Nafisat mai daraja ce. Ina laifin mai son ka da gaskiya? Momi, dan Allah ki yi haƙuri, kuskure ne yayi kuma zai gyara, musamman idan kika tsawatar masa. Ɗauke ta zan in ya dawo nutsuwarsa, za ta koma zama da shi cikin mutunci. Momi, kada ki haka, kisan tana son shi. Za ki iya shiga haƙƙinta ko ta baki kunya. Zancen kike so Batul, amma na tabbata sai Mamun ya bata haƙuri. Na kuma tabbatar da yana ƙaunarta sannan zan bashi ita. Oh Momi, duk na san yana yin hakan saboda kada mu ma a yi mana hakan a gidajenmu. Momin Dad, ko me Mamun yayi ba zai taɓa shafan ku ba, tunda ba yayanku ko Saifullahi ya aikata ba. Amma ina so ki sani mutuncinsa nake son karewa, gudun zubewa idanuwan Nafisat, wanda faruwa hakan na kasu ne a gare shi. Na aminta da zantukan ki Momi, amma dai ki sassauta masa don Allah. Yanzu haka Nafisat na ɗaki na, ƙarshen zance kenan. Ya salam. Please Momi, kada ki yi haka, tana son mijinta. Tsaki ta ja tare da kashe wayar. Na zabga tagumi sai kuma na sake murmushi. Momi kenan. Ko da wasa ba ta son jin ana wulaƙanta mace. Yaye Mamun ka shigo hannun Momi sai Allah kuma. Bacci nake son yi, gashi ina son shiga part ɗin Mami. Long hijab na sanya, na fito ina murza ido domin har yaji yaji suna yi min. Babu kowa a falon sai na nufi ɗakin ta na ƙasa. Nan ma ban same ta a ciki ba, na haye sama. Magana Mama Halima ya ja hankali na, na dawo da baya. Na zauna a kushin da ke falon ina sauraron maganar ta da ke fita cikin amo mai sauti kuma ɗauke da fushi. Kamar ki yayi Zulfa'a da tarin arzikinki, amma ki kasa cire just 3 miliyan domin amso ɗan ƴar uwarki? Kai, wallahi kin bani kunya. Tarin dukiyarki bai miki amfanin komai ba, tunda kin gaza share wa jininki hawaye. Ko me zaki ce na ɗauka Halima, tunda kin zama butulu. Kaza ki ci ki goge baki. Yaya, ni ke yi wa gori yau? Yes, na yi kuma na tabbatar miki ba zan fi da kwandalata akan lamarin Salim ba. Wanda na a baya ya isa. Tun yana ƙaramin sa yake janyo min magana, ina sa kuɗaɗe. To wannan karin sai ki nemi uban sa ya biya su dukiyarsu. Na gode yaya. Dama ta ranar da yarinyar nan Batul ta shigo rayuwarki, kika canza min. Ba zan taɓa neman abu a gare ki min kai tsaye ba, sai kin gaya min magana. Shikenan zan sanya gidana a kasuwa na biya, tunda haka dama kike buri na ci gaba da yawo a gidan haya. Halima, kada ki kuma ambatar dota cikin lamuranmu, don bata san komai akan mu ba. Baƙar zuciyarki ce ke raya miki mugun nufi a kanta.
Alhalin ita tana yi miki duk duban uwa. Gida kuma ban amince ki sai da shi ba idan har na isa da ke. Sai na siyar. Okay, Allah ya taimaka. Amma ki tabbatar ba ki ba wannan mijin naki. Okay, Allah ya taimaka. Amma ki tabbatar baki ba wa namijin naki shi ma takardun gidan ba. Kamar yadda daɗin aure ya ɗebe ki, kika aikata abin da kika da na sani sama da shekaru 20. Takun tafiya na ji, na yi saurin kwanciya cikin kushin. Mami ta fito ta wuce ba tare da ta lura da ni ba. Ba jima ita ma Mama Halima ta fito tana sharan hawaye. Da na tabbatar sun fice, sun tashi zaune dafi da kumatuna. Dama dalilin da na daina ganin Salim kenan. To kuɗin suwaye taɓa? Wataƙila na banki ne. Aka in haka ne ya cika ɗan rigima. Daughter, yaushe kika shigo? Maganar mami ya dawo da ni daga zancen zuci. Ɗazun mami, ina nan kwasa ko ƙasa ai. Takowa ta kama hannuna muka shige bedroom. Ta kulle ƙofa ta sanar da ni bakin gado ta damƙe yatsuna. Batul, na'am mami, kina da aiki ja a gabanki. Lamarin family ɗinsu Abdulahad babban lamari ne wanda hasada da baƙin ciki ya zama jigon rayuwarsa. Son baya shakkar kowa, hakan ya ƙara jamin baƙin jini a cikinsu. Don haka ina roƙonki, idan kun je, ki kau da kai a dukkan abin da kika je ko gani. Kada ki taɓa sanya wa kanki damuwa akan kalamansu. Ko kin ji sun aibata ni ko mijinki, ki yi kamar baki ji ba, domin shine zaman lafiyarki. Sun zame muku dole zuriyar tasu, tunda ko masu sun zame muku dole ziyartar tasu, tunda ko masu iya magana sun ce da uba ake ado ba da uwa ba. To mami, insha Allah za ki same ni mai aiki da abin da kika nusar da ni. Good. Idan kun dawo sai ki yi batun komawa aiki, domin Habib ya yi min ƙorafin suna buƙatar ki. Mami, komawa ta ofis abu ne mai wuya. Ki dai matsawa Abdul ya soma aiki da su. Son ba zai yi ba, lamarin gabansa sun ishe shi. Kina ganin clinic yake ginawa a cikin masana'anta, kuma ya ce ba shi zai zauna ba. Ni shi da abokinsa Dr. Na'im za su riƙe wurin. To wai mami, shi aikin me yake yi? Da yake barin mutane suna kula da wuraren da ya dace a ce shi ke jan ragamarsu. Shi ko ke ciki. Shi ko ke a ciki doctor. Shi ko ke ciki daughter, domin duk shiga da ficen kasuwancinmu na gida da na waje shi ke kula da lamuran. Ko da ya tafi Koriya ana kula da su ne ta intanet. Ikon Allah, wallahi ɗauka na zaman hutu kawai yake yi. Ina ya ga hutu, yana neman abin da zai rufa kai asiri. Dariya muka yi, na gyara zama ina son yi mata maganar Salim, amma sai na ga hakan bai dace ba, kuma shiga lamarin bai shafe ni ba baya cikin kuma shiga lamarin da bai shafe ni ba baya cikin ɗabi'ata. Ita da kanta ta fahimci ina jin bacci ta nuna min bed. Kwanta ki huta daughter, na ga jin bacci a idanuwanki. Kwanciya ne tun ina jin kai da kawowanta har bacci ya gaba da ni. Mami, ba za a biya ba. Ki bar shi su tura shi prison. Idan ba shi da hankali bai san fari da baki ba. Release son, ka tura musu yanzu tunda ka amso account number ɗin. In ba haka ba, Halima za ta sayar da gidanta ta haɗa ni da Hajja ta kasa fahimta na. Wallahi ta daɗe bata haɗa ba. Ai ita ma Hajjan kin wallahi ta daɗe bata haɗa ba. Ai ita ma Hajjan kin gaskiya ne yasa take ganin laifinki akan mama. Amma ga Anti Bilki nan cikin musgunawa ta kasa magana. Ai wallahi da biyu zan je Maiduguri wannan karan. Son, ka yi abin da na umarce ka, ba zancen da ban nemi jinsa ba. Mami, kina da sa hannu cikin ciwon Mom Twist mutunci. Domin kin mai da ita kamar ba jininki ba. San ba kya maganar ta. Biki damu da halin da take ciki ba. Shin hakan abu ne mai kyau? Last week Misha ke sanar min ɗan iskan mijinta ya sa mai gadi ya hana ta shiga cikin gidan. Alhalin ita ce ta kira ta ta duba mata su twins ba su da lafiya, kuma ya ƙi kai su asibiti. Son, ya kake so na yi ne? Ya fari ce fa. In yi magana a kai na rashin kunya? Wallahi na damu da halin da take ciki. In ka je ka tambaye ta za ta baka labari. Amma ina roƙonka da kada ka kashe mata aure. Ko da ba ta son mijin aka yi mata dole, na tabbata ba za ta so rabuwa da uban 'ya'yanta ba. Shiru ya yana latsa wayarsa domin baya jin zai iya yin abin da take so. Na tura musu kuma zan bincika akawun ɗinsa domin ganin me yake ciki. Kada ka wahalar da kanka can. A can suka so mu dubawa, babu komai sai 700,000. To mami, ina ya kai kuɗaɗen? Allah masani. Bari na fita daga nan zan dubo biza namu. Ka dawo lafiya, Allah ya tsare. Amin. Yana fita na tashi zaune. Mami ta iso wurina ta zauna gefe na. Daughter, kin tashi? Da kai na amsa mata. To ki yi wanka, ga abinci can ki ci a ƙasa. To, Na amsa a hankali. Sanda na fito wanka, gawun na samu sabuwa dal ajiye a gefen gado. Shiryawa ne na koma na kwanta. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba. Kafin da nake cewa, assalamu alaikum.